بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan dandali na na Ilimi Fitilar Rayuwa Academy, wanda muke koyar da darussa daban-daban. Ni Kabir Ahmad Abu Bilal ke gabatar da koyarwa, kuma dan uwa wanda ya assasa wannan dandali shine Muhammad Sani Bello. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan karatun mu kenan na biyar akan a dictionary of 3000 most commonly used English words, ma'ana kamus ne na kalmomi guda 3,000 wanda aka fi yawan amfani da su a rayuwa ta yau da kullum, sannan kuma with Hausa translation, sannan kuma muna ba da fassara ta Hausa. So yau za mu ci gaba daga kalma ne ta attract. Attract shine jawo. In aka ce ka yi attracting wani abu, ma'ana ka jawo kenan. Misali, "The beauty of the place attracts customers", ma'ana kyawun wajen yana jawo abokan ciniki. Beauty shine kyau, attract shine jawowa, place waje, customers kuma su ne abokan ciniki. Kalma ta gaba ita ce attractive. In aka ce is attractive, ana nufin mai ban sha'awa. The house is attractive, gidan yana da ban sha'awa. House gida, attractive mai ban sha'awa. Kalma ta gaba ita ce attribute, shine alakanta. They attribute their success to their hard work. Sun alakanta nasarar su da ƙoƙarinsu. Ma'ana attribute shine alakanta ɗin, success kuma ita ce nasara, sannan hard work shine ƙoƙari, aiki tukuru ba tare da kasala ba. Sai kalma ta gaba, audience. Audience, masu kallon wani abu ko wanda suka halarci abin da ake yi, su ake cewa audience. The audience were many. The audience were many, ma'ana masu kallon suna da yawa. Masu kallon suna da yawa. To sai kuma kalma ta author. Author shine marubuci, wanda zai rubuta littafi ko wani abu makamancin haka, shi ake ce ma author. Aka ce, "The author of the book has tried." Marubucin littafin ya yi ƙoƙari. Author marubuci, book littafi, tried, in aka ce somebody has tried, ana nufin ya yi ƙoƙari kenan. Sai kuma kalma ta gaba ita ce authority, shine hukuma. The water authority is trying. Hukumar ruwan tana ƙoƙari. So water ita ce hukuma, authority kuma, sorry, water ruwa shine, sannan kuma hukuma ita ce authority. Kalma ta gaba kuma shine auto. In aka ce abu is auto, ana nufin mai aiki da kanshi, wanda ba sai dan adam ya sarrafa shi ba. Nan aka ce, "The car is auto", ma'ana motar mai canza giya da kanta ce, ma'ana ba sai ka dinga canza giya ba, ita za ta dinga canzawa da kanta. So irin wayannan moto din ana ce musu auto ko kuma automatic. Sai kuma available, abin da yake da ake samu. In ka ce abu kaza is available, kana nufin ana samun shi wannan abin kenan. The car is available in the market. Fassara, ana samun motar a kasuwa. Available wanda ake samu, car mota, market kuma mun san ita ce kasuwa. Kalma ta gaba ita ce average, matsakaici. Average, matsakaici. The man is of average age. Ma'ana mutumin na da matsakaitun shekaru, ma'ana shi ba yaro ba, shi ba tsoho ba. Kalma ta gaba ita ce avoid. Avoid shine gujewa. Ka guje ma wani abu, sai a ce kai avoiding din shi. I am avoiding any problem. To kun gana an dan samu dan wani tasgaro. I am avoiding any problem. Ina gujewa wata matsala. To kaga a nan wannan ya kamata ya zo turancin, Hausan ya dawo nan. To amma kuma ɗan adam dama tara yake, bai cika 10 ba. Kalma ta gaba shine ita ce award. Award shine kyauta. Aka ce ya samu award, ana nufin ya samu kyauta. The best student got an award. Ma'ana Ɗalibin da ya fi sauran hazaƙa ya samu kyauta. So best student shine ɗalibin da ya fi hazaƙa, award kuma ita ce kyautar da ya samu. Kalma ta gaba, aware. In aka ce aware, ana nufin wanda yake sane. In aka ce wani is aware, ma'ana yana sane. He is aware of everything. Yana sane da komai. Ma'ana aware shine wanda yake sane ɗin kenan, everything kuma shine komai. To sai kuma awareness shine masaniya. In na ce ina da awareness, ma'ana ina da masaniya kenan. They don't have awareness of what is happening. Ba su da masaniyar abin da ke faruwa. To awareness shine masaniya, happening kuma faruwa, what is happening, abin da ke faruwa. Sai kuma away. In aka ce wane ko kaza is away, ma'ana ya yi nesa, yana nesa. They were away from school. Sun kasance nesa da makaranta. Away wanda yake nesa ɗin kenan. School kuma ita ce makaranta. To sai kuma kalma ta gaba ita ce awful. Awful, in ka ce wani abu is awful, kana nufin mara kyau. Your attitude is very awful. Ma'ana halinka ba shi da kyau ƙwarai. Attitude hali, awful kuma shine abin da yake mara kyau. Kalma ta gaba, baby. Baby ma'ana yaro namiji ko yarinya mace. She is carrying her baby. Tana ɗauke da yaron ta. Za kuma ka cewa tana ɗauke da yarinya ta, saboda baby yana iya ɗaukan yaro namiji, zai kuma iya ɗaukan mace. Sai kuma back, baya. Back, baya. We must go back. Dole mu koma baya. So back shine baya. Sai kuma kalma ta gaba, background. In aka ce background, ana nufin tarihin abu ko asalin shi. The background of the school is good. Tarihin makarantar yana da kyau. Background shine tarihi. Kalma ta gaba, bad, mara kyau. What they did is bad. Abin da suka yi ba shi da kyau. So bad shine mara kyau. Kalma ta gaba, badly, cikin rashin kyau. The work is done badly. An yi aikin cikin rashin kyau, ma'ana bai yi kyau ba kenan. Sai kuma kalma ta gaba ita ce bag, ita ce jaka. The teacher carries his bag. Malamin yana ɗaukan jakar shi. To carry ɗauka kenan, ita kuma bag ita ce jaka. Sai kuma kalma ta gaba ita ce bake, gasa. In aka ce za ka yi baking wani abu, za ka gasa shi kenan. They will bake the bread. Za su gasa burodin. To bake shine gasawa, bread kuma burodi. Kalma ta gaba, balance, daidaita. Aka ce ka yi balance wani abu, ka daidaita shi kenan. Try to balance between them. Ka yi ƙoƙarin samar da daidaitawa a tsakaninsu. Ka samu kai ƙoƙarin samo daidaitawa a tsakaninsu. To lokacin da aka ce ka yi balance ɗin abu, ma'ana ka daidaita kenan, baka sa wani ɓangare ya rinjaye wani ba. Kalma ta gaba ita ce ball, ƙwallo. The boys are playing with ball. Yaran suna wasa da ƙwallo. So boys yara maza, playing wasa, ball kuma ita ce ƙwallo. Kalma ta gaba shine ban. In aka ce an yi banning wani abu, ana nufin an hana shi kenan, an daina yi. Government is going to ban smoking. Gwamnati za ta hana shan taba. So government ita ce gwamnati, ban hanawa, smoking kuma shine shan taba. Kalma ta gaba ita ce band. In aka ce band, ana nufin guru, wani abu da zai zagaye ka sa shi a hannunka ko kunguru ko wani abu. I will tie it with rubber band. Zan ɗaure shi da a kyauro. Abin da ake nufi da kyauro shine wannan robali da yara suke amfani da ita. Na ce zan ɗaure da robali kenan. So da yafi rubber band shine wannan kyauro ɗin. Sai kuma kalma ta gaba shine bank. Bank kuma shine banki dai da muke ajiye kuɗi. The bank is near the school. Bankin a kusa da makarantar yake. Near kusa, bank banki, school makaranta. Kalma ta gaba ita ce bar. Bar shine gidan giya da ake sai da giya. They sell alcohol in bar. Suna siyar da giya a mashaya. Therefore bar shine gidan giya ko kuma mashaya.
Kalma ta alcohol kuma shine ita ce giya ɗin. Kalma ta gaba shine barely. In ka ce barely, kana nufin ɗan, ma'ana ba wani mai yawa ba, ko kuma ka ce kaɗan, duk da shine barely. He can barely see due to his eyes problem. Yana gani kaɗan ne saboda ciwon idon shi. Kalma ta gaba ita ce barrel. Aka ce barrel, ana nufin ganga ta zuba mai, ko kuma a ce duro. They sell 1 million barrels of oil a day. Gangar mai miliyan 1 suke siyarwa kullum. Therefore barrel shine gangan mai din kenan a nan, oil kuma mun san man kenan, sell kuma siyarwa. Kalma ta gaba ita ce barista ko, sorry, barrier. Barrier, abin da ake nufi da barrier shine kariya ko kuma katanga. There is a barrier between them. Akwai kariya ko kuma akwai katanga tsakaninsu, ma'ana akwai wani abu da ya raba su, ya sha makanci ɗaya daga zuwa wajen ɗaya. Kalma ta gaba ita ce base. In ka ce base ɗin abu, kana nufin tushen shi kenan. This story has no any base. Wannan labarin ba shi da wani tushe. So story shine labari, base shine tushe. Kalma ta gaba shine da ce baseball. Baseball, ƙwallon kulki wadda ake amfani da wani sanda ana yin ƙwallon. He is baseball player. Ɗan wasan ƙwallon kulki ne shi, ma'ana shi yana yin wannan wasan. So da yabo player ɗan wasan kenan, baseball kuma ita ce ƙwallon kulki. Kalma ta gaba ita ce basic. In aka ce basic, ana nufin muhimmi. Food is a basic need of life. Abinci muhimmin abin buƙata ne a rayuwa. Food abinci, basic muhimmi, need buƙata, life kuma ita ce rayuwa din. Sai kuma kalma ta gaba ta ce basically. In ka ce basically, abin da kake cewa, kana cewa ne a haƙiƙa. Basically he has tried. A haƙiƙa ya yi ƙoƙari. To basically haƙiƙan kenan, tried kuma an yi ƙoƙarin kenan, daga kalmar try, ƙoƙari. Kalma ta gaba ita ce basis. In aka ce basis, ana nufin dalili na yin wani abu. What is the basis of this argument? Menene dalilin wannan musu? Basis dalili, argument kuma shine musu. Kalma ta gaba ita ce basket, kwando kenan. Basket cannot hold water. Kwando baya iya riƙe ruwa. Therefore basket kwando, holding kuma riƙewa ɗin kenan, ruwa kuma shine water. Kalma ta gaba basketball, ƙwallon kwando. I like basketball. Ina sha'awar ƙwallon kwando. Basketball ƙwallon kwando, like kuma shine mene? Son abu ko kuma sha'awar shi. Kalma ta gaba ita ce bathroom. Bathroom shine ɗakin wanka. He is in the bathroom. Yana cikin ɗakin wanka. So bathroom shine ɗakin wanka. Kalma ta gaba ita ce battery. Battery da muke cewa dai mu samu rediyo shine battery. My radio uses battery. Rediyo ta tana amfani da battery. To battery shine dai battery da Hausa kamar yadda kowa ya sani. Kalma ta gaba ita ce battle. Abin da ake nufi da battle shine yaƙi. There was a battle between them. Sun yaƙi junansu. To therefore battle shine yaƙi ɗin kenan. Kalma ta gaba be shine kasance ko kuma zama. He will be our leader. Zai kasance ko kuma zai zama shugabanmu. Leader shugaba, be shine kasancewa ɗin. Kalma ta gaba ita ce beach. Beach shine gaɓar teku. Beach ita ce gaɓar teku. There is a sand on the beach. Akwai yashi a gaɓar teku. To beach shine gaɓar teku, sannan kuma sand shine yashi. Kalma ta gaba beans, wake kenan. Children like beans. Yara suna son wake. So beans wake, children yara, like kuma shine son abu ko sha'awar shi. Kalma ta gaba bear. Bear shine tunku, wani dabbar daji ne da ake kira tunku. Bear is a powerful animal. Ma'ana tunku dabba ce mai ƙarfi, powerful mai ƙarfi, animal dabba, bear kuma shine tunku ɗin. Kalma ta gaba bit.
Duka. Mun ce beat shine duka ko kuma duka. The man will beat them. Mutumin zai doke su ko kuma zai duke su. So beat duka ɗin kenan, man kuma mutumi kenan. Sai kuma kalmar mu ta gaba ita ce beautiful, mai kyau, kyakkyawa. The lady is beautiful. Matar tana da kyau. Lady mace kenan babba, ba yarinya ba. Beautiful kuma mai kyau. Kalma ta gaba ita ce beauty, shi kyau ɗin da kanshi. Beautiful mai kyau, amma beauty shi kyau ɗin da kanshi. I see the beauty of your life. Ma'ana ina ganin kyawun rayuwarka. So beauty shine kyawu ɗin kenan, life kuma rayuwa. See gani kenan. Kalma ta gaba ita ce because, saboda. Because, saboda. He was praised because of his effort. An yaba masa saboda ƙoƙarin shi. To praise somebody shine ka yabe shi, because saboda, effort kuma shine ƙoƙari. Kalma ta gaba kuma ta ƙarshe a yau ita ce become, zamo. Become, zamo. She will become his wife. Za ta zamo matarsa. So become shine zamowa, wife kuma ita ce mata ta aure. Yan uwa, anan muka zo ƙarshen wannan darasi. Muna ba ku shawara a kalla, ƙara kalla, sannan kuma a yi ƙoƙari a rarraba ma sauran 'yan uwa da za su iya buƙata. Sannan kuma in akwai wani ƙarin bayani da ake nema, ana iya tuntuɓar mu. Mun gode ma kowa da kowa da ya bada lokacin shi ya kalli wannan koyarwa, kuma muna buƙatan addu'o'i daga 'yan uwa. Allah ka yaye mana fitintunu duniya da lahira, sannan Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika da imani. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.